Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
والسماء بنيناها بعيد وإنا لموسعون.
Za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To Allah yana siffata wasu abubuwa na bayinsa, ya ce was-sama'a banainaha bi aidin. Allah ya ce ga sama mun gina ta mai ƙarfi, ba ta lotsowa, ba ta karkacewa, ko ba tankwashe ba, ko ba wasu turaku muka sa muka tsare ta ba. A'a, Allah ya ce wa inna lamusi'un, kuma mu masu yalwata komai ne. Komai na Allah za ga alewa ike. In Allah ya tashi yin abu zai yalwata shi, ya buɗa shi. Na'am.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Wal arda, Allah ya ce ga ƙasa nan, farashnaha, mun shimfiɗa ta, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa, iya ilimin ka in ka je ruwa kawai zaka taras. Fa ni'ima, Allah ya ce madalla mahidun, da wannan ya shimfiɗa wannan ƙasa, ya shimfiɗa sama, mu kenan, Allah kenan. Na'am.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in khalaqana, Allah ce kowane abu mun kirkire shi zauje ne, iri biyu. Allah subhanahu wata'ala ce komai bibi muka halitta, kamar mata sai maza, na sha faɗa haka Allah ya sifata. Sannan fuskar sama sai ƙasa, gabas ice ga yamma, kudu ga arewa. Sannan Allah ya ce to ka bi duk halitta bi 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 biyu, haka Allah ya kirkira don iya gwaninta, don ba su mahaɗi. Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, dan ku ya ulul albab, ma'abota hankali da nutsuwa, ku san lalle akwai mai ku, ba haka ya ƙyale ku ba. Akwai wanda ya shimfiɗa sama, ya shimfiɗa ƙasa, ku ya ƙirƙire ku, ya sanya ku a ciki, kuma ike gaya muku kansa da kansa, ni ne kaza, ni ne kaza. Me hujja? Dan ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya, ku kyautata biyayya zuwa gare shi. Na'am.
إني لكم منه نذير مبين.
Fafirru ilallahi, to tunda haka ne ya ku masu imani, fafirru, ku gudu, ku tafi a guje, izuwa ina? Ilallah, izuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Annabi Muhammadu ice ni a gare ku mai gargaɗi ne da wuta, mai gargaɗi ne kar a saba Allah, mai gargaɗi ne da a kaucewa dukkan dokar da Allah ya shimfiɗa ta ka tsallaka ta, mai kuma bayyana muku abin da Allah yake so ne, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Na'am.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Wala tajalu ma Allah ilahan akar. Allah ce kar ku sanya wani Allah wato abin bauta na daban, ku ce ga wani Allah bayan la ilaha illallah, wato bayan Allah kenan. Allah annabi ce inni lakum minhu nadhirun mubin. Ka gaya musu ya Muhammad, kai dai da suke ta magana kanka, ka ce ni mai gargaɗi ne, mai bayyana muku gargaɗi ne a wajen Allah. Na'am.
ذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kazalika ma atal ladina min qablihim. Allah ya ce to ka gaya musu mutanen Makka da suke cewa kai sahiri ne, wato me sihiri ne, Ko su ce ba ka da hankali, ka ce ai wannan abun da izo annabawa tun gabaninka, ai su ma haka suka faɗa, illa ƙalu, sai su ce da annabawan sahirin, wannan mai sihiri ne, aw majnun, ko su ce wannan bai da hankali. Haka Darmashilu ya faɗa, haka Jalijan ya faɗa, haka Ƙudari ya faɗa, haka Namaruzu igaya wa Annabi Ibrahim, haka Fir'auna ya gaya Annabi Musa. To ya Annabi Muhammad, kai ma haka Aba Jahal igaya ma. Wa'annan duk an yi su a baya sun fice. Na'am.
قوم طاغون.
Atawasobi, suna yin wasiya ne da wannan kalma, bal ba haka ba ne. Hum qaumun tagun, su dai mutane ne masu girman kai kawai, ba sa son a ce sun yi biyayya ga annabi. A tunaninsu annabin nan sun girme shi, ko sun girmi iyayensa, ko sun san asalinsa, sai su rinka ganin su fito su bi shi kamar wani kaskanci ne a gare su. Na'am.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
To ya Annabi Muhammadu, fatawalla anhum, ka kauda kai gabarinsu, fama anta bi malum, Allah ce kai ba abun zargi ba ne, duk abin da muke so kai kana yi, kuma duk wani sako da zaka isar mana kana isarwa. Na'am.
فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Sai Allah ya ce to fa zakir, kai wa'azi, ka tunatar akwai Allah, ka tunatar akwai alkiyama, akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta, gaya musu wannan. Fa inna zikra, yawan tunatarwar a gaya masu imani, tanfa'ul mu'minina, sai ya ƙara amfanar da masu imani a cikin imanin nasu. Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce gaya musu dai ban kirkiri mutane da aljanu ba gaba ɗaya illa liya'budun, sai dan su tsaya su bauta mun a lokacin nan guda biyar: safiya, azuhur, la'asar, magariba, isha'i. An gane? Saboda haka Allah bai kirkiri wani mutum a duniya ba a yanzu sai dai ima wannan bautar. Idan ka zo baka wannan bauta a gun Allah, to a wajen Allah kai ka zama kangararre, ka zama bujirarre, ƙarshen mu'amala kuma ka zama kafiri. Allah ka tsare mu. Na'am. Ya amun. Allah ya ce ba ma buƙatar wani arziki a gun kowa, ko ba ma buƙatar mu ce za su ba mu wani abu wanda za mu ci ko mu amfani da shi. An ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai zakatul fidiri, shi annabi shi i wajabta ta, ifarlanta ta, sai suke cewa ah, to kuma abincin ma sai an ce a bayar addinin naku. Allah ce ka gaya musu ba ma buƙatar su ba mu arziki ko su ciyar da mu, a'a. Me gaba? Na'am.
إن الله هو الرزاق
Matin. Ka ce ai Allah shine mai arziki ko mai azurtawa, ma'abocin iko da ƙarfi, mai gafarta wannan ya tuba kafin je wajen na'am.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Ta'jilun. Ice hakika wa'yancan da suka yi laifi, suka ɗauki laifi shine zunubi, suna da misalin zunubin wa'yanda suke abokansu ne suka ja su. Allah ce kar ku rinka gaggauta in saukan muku da azaba ko in tashi alkiyama. Na'am.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Azaba Allah ta tabbata akan kafirai a ranar alkiyama wacce aka alkawarta mu zuwanta, tana nan tafe, ko ka so ko ka ki zaka je ta. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والطور وكتاب
Masdur. To wannan aya an ambaci dutsen Ɗuri Sina'a, dutsen Annabi Musa kenan. Gaba ɗaya ta sauka a Maka. Ita wannan aya tana da aya 48, tana da kalmomi gaba ɗaya 300 wato da 13, sannan tana da harfa 1500 daidai. Wa bi isnadihi an Ibn Abbas fi qawli ta'ala wa dur wal kitabil masdur. Allah ya ce na rantse da dutsen nan Duri Sina'a, wal kitabin, da littafi masadurin, abun rubutawa a jiki, abun rubucewa shine Lauhul Mahfuzu, Allan Allah. Na'am.
في رق منشور.
A jikin takarda ta fata wacce take shimfiɗaɗɗiya. Na'am.
والبيت المعمور.
Da kuma gida wannan Allah ya tanada dan ai mabota ibada kenan, shine masallatan duniya gaba ɗaya. Na'am.
والسقف المرفوع.
Da kuma rufi wannan muka ɗaukaka akan ku kalli sama ga ta nan. Na'am.
والبحر المسجور.
Da teku wannan muka cika shi da ruwa ba iyaka, mu muka san shi. Na'am.
إن عذاب ربك لواقع.
Lalle azabar Ubangijinka mai afkuwa ne ga wanda bai sallama masa akan wannan tsarin halittar tasa ba. Shi yasa Nadari Ibn Haris, lokacin da Annabi Muhammadu ya je Gadiru Khakin, an tsaya an cika a wajen, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zo da abinci, sai ce wane da wane ku ɗau kwano ɗaya, wane da wane ku ɗau kwano ɗaya, wane da wane ku ɗauki kwano ɗaya. Aka rarraba waje waje waje. To akwai sai dai Ali ɗan Abu Talib, shi ba a ce wane da wane da Ali ku ɗauka ba, sai dai Ali koma gu ɗaya ya shiru, can sai ya juya zai tafi. Manzo Allah ce Aliyu ya za ka tafi? Sai ce ya Nabi Allah, na kowa an bashi abokin ci, ni baka ban ba, shi yasa zan je in nemo ni ci. Haba Aliyu, ai kai na tanada wa kaina da kaina, ai matsayina da kai kamar Annabi Musa ne da Haruna. Sai ce a ba da kwano, aka zauna. Da gama Annabi ya ɗaga hannun Aliyu ya ce man kuntu maulahu Aliyu maulahu, wannan ni na zama jagoransa ne, Alima jagoransa ne. To akwai Nadari Ibn Haris yana can lambunsa a zaune, kawai sai aka yi man labari, ce ah haka ya faɗa? Eh. Kawai sai ya taho da jama'arsa, izo ya ɗaura raƙuminsa, Allah ya ƙaddara a nan zai mutu. Ya tsallako, ya tsallako, izo ce ya Annabi Muhammadu, na zo da wata magana ne. Manzo Allah ce to Nadari Ibn Haris, mecece maganarka? Ya ce ka ce Allah ɗaya ne bai da abokin tarayya, mun bi ka akan wannan. Ka ce kai annabin Allah ne, muka yadda. Ka ce za mu yi sallah biyar, muka yadda. Ka ce za mu yi zakka, muka yadda. Ka ce za mu yi haji, muka yadda. Ka ce za mu azumci Ramadan, muka yadda. To duk wannan mun yi imani. Ina gona sai na ji an kai mun labari wai ka ɗaga hannun Aliyu, ka ce man kunta maulahu fa Aliyu maulahu, wannan kai ka zama jagora ne, Alima jagora ne, haka ne? Sai manzo Allah ce gaskiya ne. Sai ce to ya Rasulullahi, kai ka kirkiro wannan koko daga Allah ne? Manzo Allah ce na rantse da wanda ruhi na yake zallan kudurarsa, ba daga guna ba ne, daga gun Allah ne. Nazari sai ya juya ice Allah, in dai magana da Annabi Muhammad ya faɗa gaskiya ce, Allah ka jefan da bala'i da kanka. Ka ji ba abin da ya faɗa. Ka san akwai gabaye ba. Take a nan sai sala sa'ilun bi azabin waqi'un ta sauka take a nan. Allah bai taɓa dukan wani abu da kansa ba sai wannan mutumin. Ya ce Allah, in dai maganar Annabi Muhammad gaskiya ne, Allah ka jefan da bala'i. Allah ya ɗauki tsakuwa ta wutar jahannama ita ka aka. Sai Allah ya saukar da ya Annabi Muhammad, wancan yau kansa ganganci, ga aya ta sauko dan a nuna ma abin da yasa aka yi ma haka don kowa isa ne. Allah ya ce sala sa'ilun, mai tambaya ya tambaye mu me azaba mai afkuwa me gaba mi a gaba yau walil kafiri laysa lahu dafi'un. Ga wannan kafiri Allah ma take a nan ya ce ma kafiri dan ya kareta manzon Allah, ya ce mai kafirin nan laysa lahu dafi, ba shi da mai ije masa, min Allah, daga Allah take zulma ma'abocin al'arshi, yanzu ta sauka azabas. Dama yanzu ce shine ayat take a nan ta sauka. Shi yasa kullum ba a so in ka ji an ce manzon Allah ya ce kaza, zuciyarka ta rinƙa ma wani raurawa, domin shi Allah ya alamu kha'ilatul a'yunu ma tukfi sudur. Allah yana kallon ha'incinka na ido da abun da zuciyarka ta kudurce a wannan ha'incin. Shi sa shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam wato wata irin tawaga ne, Wacce Allah ya dunkule ta icure ta. Ka duba fa, tun daga sama aka saukar da haskensa irin ka tafiya wane kan wane, wane kan wane, wane kan wane, sai da hasken Annabi Muhammad ya zo kan Hashim. Da izo kan Hashim ma hasken ya ƙi gaba ya ƙi baya, ya tsaya a nan cak. Hashim kullum Yahudawa in yi je kasuwanni da Nasara suna gaya ma suna cewa Hashim za fa ka haifi wani ɗa wanda zai buwayi duniya, gidanku zai ƙara ɗaukaka, ba za a manta da gidanku ba saboda wani ɗan da za ka haifa. To su kuma Yahudu da Nasara suna faɗa ma wannan ne don in ya tabbatar musu yana jin wani abu su yi ƙoƙarin kashe Hashim. Shi yasa hasken ya makale jikinsa, aka yayyai kai har ta kai nan Hashim sai je Ka'aba, sai ce ubangijin Ka'aba, ni ana ta cewa da ni ina da wani sirrin ɗa da zai bayyana a duniya. Ubangijin Ka'aba, ina son wannan ɗan kowanne ne a fitar da shi in ga irinsa. Hashim nan sai je kwarin Abutsai, kwarin Maka, sai kwanta ina bacci, sai ga wani hankaka ya dira a kusa da shi. To dama wannan hankakan an ce ba hankaka ba ne, mala'ika ne wannan hankakan. An ce shi ne hankakan da ije su biyu, Allah ya turo su suka nuna ƙabila inda zai binne Habila, domin ƙur'ani dama ya gaya mana cewa Allah ya turo gurabai ne hankaki guda biyu. Wa'annan hankakin guda biyu suka zo gun ƙabila yana ɗauke da gawar ɗan uwansa Habila, yayi nan yayi nan yayi nan, ya rasa yanda zai yi. Sai hankaki guda biyu suka zo kai faɗa, haka ƙur'ani ya gaya mana, ɗaya sai kashe ɗaya, dan a nuna ƙabila ya zai binne ɗan uwansa. Shine farkon mutuwa a duniya, ita ce farkon yanda ake sa mutum a ƙasa. Hankakan da ya kashe ɗan uwansa yayi rami yayi rami yayi rami, da ya gama rami sai ya janyo ɗan uwansa ƙabila, sai aka ce ah, wannan me zai yi? Sai ya cusa shi a ramin, ya ɗauko tsinkaye da bakinsa ijera itura ƙasa. Ƙabila ya ce kai ya laitani na kai cona, ashe ga yanda zan huta. Sai ya ɗauko duga irami irami, sai ya saka ɗan uwansa Habila, ya ɗebo itatuwa ijera itura ƙasa, ce ka gana huta. To wannan tasa ita ce sunnanta da Allah ya duk wanne ya rasu ga yanda za a yi masa, a tona ƙasa a jera ma tukwane ko a jera ma katako ko a jera itatuwa ko ganye, a lulluɓe shi, a dawo cikin gari, magana ta ƙare, a ci gaba da ma addu'a. To wannan hankakan shine kuma hankakan da ijegun Kanuka baban Annabi Saleh, wannan ya damƙi kan nan nasa na Kanuka, ya tafi da ya can bayan teku ya ajiye shi a nan har izuwa sai da ya shekara 100. An ce na ajiye shi a nan, sai Allah ya ajiye baban Annabi Salihu da bacci shekara 100, ko bai farka ba sai da shekara 100 ce sai ya dawo gidan Annabi Salihu yana kuka kwa kwa. Wannan kuka da yake yi, sai matarsa ta ce a wannan hankaka kana tuna min mutuwar mijina, ni ma ka zo kana daɗa firgita ni. Sai ta juya idan kikanta i sama ba inda ya kai ta sai gun Kanuka baban Annabi Salih bayan teku. Yana zuwa tana ina ajiye ta anan sai ta farka. Sai Allah ce Jibrilu yanzu a cikin Salihu. Saboda haka anan aka haɗa wuya ana yin cikin, aka kota aka daɗe ci kuma Kanuka aka kashe shi anan ya mutu. Shine hankakan da Allah ya tura wa Asiya ‘'yar gidan Mazahimu, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Tana zaune a tsakar gida, Fir'auna ya ce kai Hamana, a kewaye cikin gari a samo mun mace wacce ba kamar ta a kyau da yarinta. Kuma so a lokacin shekararsa 180, amma yarinya ake so 'yar shekara 40 kawai. Aka kewaya, saboda haka Hamana sai ce ai wannan mazauni da kai Mazahimu, ina da wata ya kyakkyawa ana ce mata Asiya, ka aure ta. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan hankaka Asiya tana gida haka, ije da kan katangarta sai cillo mata dinariya. Asiya, ɗauki wannan dinariya, koriya ce, ki ɗaura a hannunki na dama, ran da ta canja ta zama ja, wani kafiri zai aure ki, amma ki aure shi. Za ki je gidansa ne ba don komai ba, don za ki reni wani annabin Allah a gidan, kuma za ki sarrafa wannan kafirin. To shi ne hankakan kuma da Allah ya tura Annabi Dawud da ɗan Aisha, shi ma akan wannan matan nasa 99. To shi ne hankakan da Allah ya turo Hashim. Yana kwance a kwarin Maka ya ce ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske koma kanta, sai ka bar Maka ka tafi Sariba. In ka je Sariba akwai wata ya ana ce mata Salma binta Amru ibn Mazini ibn Kudashi ibn Najjari Wahum ahlul adyafi wal ifaf, tashi ka je ka aure ta Hashim. Sai aka sanar da shi irin matan ma da ake so ya aura. Duk Maka ba yar, shi sa ake cewa da manzon Allah makiyun madaniyun, dan Maka ne, dan Madina ne. Kaga yanzu Hashim dan ina ne? Dan Maka ne. Amma yanzu gashi ƙarshe Allah baya buƙatar a haifi kakan Annabi Muhammad a Maka, wani garin za a je a haife shi. Wannan ta sa Hashim da ifarka sai ya miƙe, sai abun ya damar, sai zai samu shaƙiƙinsa Muɗallabi. Ice Muɗallabi, dama su 40 ne, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, a an ce ubansu ɗaya, ‘'ya'yan mata biyar ne. A lokacin ana mata da yawa, mata bakwai, mata takwas, mata 15, 20, duk damar da kake ita za ka yi. Kasan sai da Ƙur'ani zai ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba'a. Shikenan aka tsaya iya huɗu, duk kuɗinka, duk yanda kake mata huɗu za ka yi, ba za ka gota ba. To saboda haka ice masa, dan uwana ne mafarki a kwarin Maka, labarin nan da ake taban an ce wannan ɗafa ba za a haife shi a nan ba, ba matar, sai na je Sariba. Sai aka yi wai sunanta Salma binta Amru ibnu Mazini ibnu Kudashi ibnu Najari. An ce da ni wahum ahlul adyafi, su ne ma'abota girmama baki, wal ifafi, da kama mutuncinsu. Sai ce dan uwana, wallahi wannan magana da ka faɗa ba za ka taɓa samun nasara ba sai ka je gun wannan matar. Buƙata ba ta biya sai da ma'abocinta. Ya zami? Ice to ni shawarar da zan bayar, mu ƙulƙulla kaya, kai mai kuɗi ne, ni mai kuɗi ne, mu haɗa ‘'yan uwanmu a je can aure wannan ‘yar. Ice to shikenan an gama. Saboda haka a wannan lokacin Hashim izo ya tattara ‘'ya'yansa na nan, dama ya auri mata uku, ya haifi ‘ya'ya guda takwas, aka ce shida. Akwai Khaladatu, akwai Shasa'a, akwai Umara, akwai Safada, akwai Nazara, akwai Sa'atu. Wa'annan ‘ya'yan Hashim ne, amma wa'annan ‘ya'yan kaf ba wannan Allah ya kaddara sirrin hasken manzon Allah ya koma kansa, shine aka ba shi labari. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Hashim ya tanadi, Muɗallabi yayi, suka ɗauki rabin ‘'yan uwansu su 25, suka ɗauki kayan fata, kayan raƙumi, kayan alawayyo, kayan cikui, an ce har da gishiri, suka zuba a dawakai da raƙumai, suka ɗauki bayi maza da kuyangi mata, suka ce da mutanen Makka za mu tafiya. Sarkin Maka ya fito ce, ya ku ‘'ya'yan Abdulmanafi, ya za ku yi hijira a garinku asalin ku? Suka ce a'a, ba hijira za mu yi ba, wata buƙata za mu je, ai za mu dawo. Aka raka su har zuwa dutsen Sauro. Da kai su nan, mutanen Makka suka dawo suna ta mamaki, Maka ta tafi gaba ɗaya, domin sirrin Maka gaba ɗaya ina kan Hashim. Hashim shi ke ɗauke da sirrin hasken Annabi Muhammadu, shi sa suke ganin an disashe makan gabaki ɗaya. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai suka tafi har suka kwana 8 a hanya. Ran na tara akwai Tilas, wani babban Bayahude ne a Banu Ƙuraiza, aka ce a Banu Nadiri, aka ce a Banu Ƙainuka'a. Tsakar dare ya fito sai ya ga wani haske kamar sai tilan ya haske garin. Ashe goshin Hashim ne hasken ya tattara a goshinsa, sai suka ganin walwal ina hasken garin. Da ya fito sai ya ce, ya ku mutanen Yasariba na gabas da yamma, kudu da arewa, 'yan birni da 'yan ƙauye, ga wasu mayaƙa nan za su diran mana. Sauda kowa ya fito kankace meye, matasan da dattawan, mata da maza, ko ina aka fito da makamai, aka shiga ramuka aka ɓuya, wasu kuma kan dutse, wasu kan bishiyoyi aka lallabe. Tafiya tana tafiya, haske ina tuwa yana raguwa, suna ƙarasowa sai wannan haske ya ɗauke. Mutanen Madina suka dudduro su ne Sariba, suka kewaye wa'annan mutane na ainihin Makka, suka ce min antum, ku suwaye, daga ina kuke? Suka ce min Makkatu makarrama, daga Maka muke a girmawa. Me ya kawo ku? Ba ku san ba a shigo wannan garin da daddare ba? Ba dan mun yi jinkiri ba da mun faɗa muku da yanzu kun zama gawa. Suka ce mun zo ne akan wata buƙata guda ɗaya. Akwai wani da aka yi mana bishara da ita, ana ce mata Salma binta Amru ibn Mazini ibn Kudashi ibn Najari wa hum ahlul adyafi wal ifafi. A taron akwai Amru ɗin nan baban Salma. Sai ce marhaban bikum, marhaban bikum, marhaban bikum, lalan ku da zuwa, sannun ku da zuwa, ya ku baki na. Ai.
Yadda kuke faɗa ‘yata ce, ku kuwa me ya kawo ku gunta? Sai Muɗallabi ce to a cikinmu ne aka wani bishara zai aure ta, kuma ba zai taɓa samun buƙatar ta biya ba sai a kanta. Haka ne ƙwarai da gaske. To wannan ta sa da aka faɗi wannan kalma, sai wannan mahaifi nata sai ce to a cikinku wane ne izo yana neman ta? Sai aka ce da 'ya'yan gidan Hashim ku ɗan buɗa. Aka buɗa, Hashim yana tsaye haka, ya kalli fuska Hashim, hasken nan fa na Annabi Muhammadu ya tattaro gaba ɗaya da jamalarsa da kamala da baha'a, ya fito a fuskarwa fuskar Hashim. Sai ya miƙe ya to gab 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 kamar zai afku kan Hashim. Sai jamala da baha'a ta tsaye da ya cak. Sai ce in dai wannan ne izo neman ta, ina tabbatar muku sarakuna na Yahudawa, sarakuna na Nasara, sarakuna na Larabawa da manyan masu kuɗi ko ina sun kai caffa akan suna son aurenta. Ta ce ba za ta yi aure ba. Ta yi aure na farko ba ta ji daɗi ba, aure na biyu ba ta ji daɗi ba, ta ce ba za ta yi na uku ba. Amma in dai wannan ne, kai na baka wannan ƴata wa duk da ban mallake ta ba duka, yanzu tana kasuwar Banu Ƙainuka'a. Idan kuna da dama yanzu na ba ku shawara mu tafi da ku kasuwa ku ganta, in kuma za ku jinkirta, masaukin baƙi da abincin baƙi yana gidana, ku zo mu je in sauke ku. Muɗallabi ce Hashim ya ka gani? Ce ah, buƙata ba ta biya sai da mabociyarta. Ni shawarar da zan bai a nan shine mu tashi tun da ya ba mu da mu je can kasuwar Banu Ƙainuka'a a nemi auren yas. Sai ya dawo ice to Amurka kamar inda ka ba mu dama muna ba da shawara cewa a taimake mu je gun yan ce ya rage na ku zo mu tafi. Aka je aka sauke kaya a gidan Amru, ya ɗauke sai gasa a kasuwar Banu Ƙainuka'a. Yan kasuwa masu kuɗin kasuwar suka fito suka taru wannan ayari, wannan ce na kama wancan, ni ne da wannan, ni ne da wancan, sun zata masu sayan kaya ne, kowa da wanda ya kama a cikinsu. Da aka zauna sai aka kafa hema, shine rumfa. Hashim aka samu kujera ta fata ya zauna a kai, 'yan gidan suka kewaye shi. Babanta ya ce to tana wannan kasuwar, ku zauna a nan, zan je in samo ta. Mutanen kasuwa duk wanda yanzu sai kalli Hashim, in yi kalla ya tafi ya tafi sai ya tsaya. Wannan hasken na manzan Allah ya zuƙe shi waje fa ici kataf. Salma tana tafa da yaranta, duk garin Madina, duk Maka kaf, Allah bai kirkiri ya a duniya ma mai kyan Salma ba. Kyakkyawa ce, gata da sura, gata da gashi. An ce akwai bayanta guda uku mata, su suke riƙe da gashin taka, suna riƙe da rigunanta, irin riga ta katuwa ta sarauniya. Saboda haka da ta kewayo sai ta ga taro him, sai ta ce kai ke me ake a can? Suka ce shugaba ba mu sani ba. Ta ce je ki gano, ki sauri ki dawo. Wannan baiwa da ta zo ta haka ta kalli Hashim da izuke ta, sai ta tsaya, ta dawo ta dawo, shiru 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 shiru, ba ta dawo ba. Can sai ta ce kin ga na aike ta, ta je ta zauna, ke sauri saura ki irin tata. Ita ma ta je ta leƙa, ta dawo shiru shiru shiru, ba ta dawo ba. Hashim ya zuke ta, mata uku. Sai ta ce ba in je da kaina. Da ta tashi Salma aka biyo ta, tana zuwa ta leƙa, me ake yi anan? Sai ta haka ta kalli Hashim, hasken nan fa izuki Salma. Ta tafi ta ki dawowa, hankalinta ya tsaya tak a kansa. Shiru shiru shiru, ba wata magana. Can jim kaɗan sai ga babanta ya kewaye kasuwa bai same ta ba. Sai zo wannan ayari, sai an gota a tsakiyar mutane cewa Hashim haka ko magana ba ta i kewayo bayanta, Salma Salma Salma, ta tafi. Eh, ba magana. Wannan tana sai tsunku ya ɗauki tsakuwa sai ijefe ta, sai ta wayo, baba wannan ma'abocin kyau da kwarjini gunwa izo ice ya yata duk ya sari kaf, bai zo dan kowa ba sai dan ke, kuma ya zo ya aure ki ne, na san kin kulla aure amma ya ta ce baba na buɗe, in dai wannan ne alamar sannan tasa zan aure shi. Yace shikenan. A wata ruwaya kina san shi, sai ta haka da kanta, sai hawaye zar. Da ya ga ta hawaye sai ta sai taba hawayen, sai ji hawayen sanyi karau, sai ce kin ban amsa kina so. Su a zamanin in an tambayi yarinya saboda kunya kuka take, in ya sanyi Tana so, in ya ɗumi ba ta so. Ilimin zamanin kenan. To mu kuma fa yanzu mu yanzu sai dai ta ɗau gawayi ko cak ta rubuta ma wance ta wane, ka sani kai uban, kaga ba ma kunya gaba ɗaya, rubuta aske ne yanzu. Sai ce to tattara ƙawanki koma, ta tattara ina ta ina ta suka to, ice mu ɗallabi an samu nasara, tattara ayarin gaba ɗaya ku koma zuwa gida. Aka tattara ga baki ɗaya koma, ana goma amri ina zuwa sai ce to ina Salma? Ta ce gani. Ce shirya. Ta je ta wanka, ta gyara jikin, ta ɗauki gwalagwale na daham ta sa a wuyanta, ta sa a hannun, ta sa a ƙafa. Aka gyara wani ɗaki, aka kai shimfiɗu, aka kai kayan abubuwan marmari. Sannan ya fito ce ina mu ɗallabi? Ice gani. Ina ɗan uwan naka? Gashi. Ku shiga can ɗakin ku gaisa da ita. Ga ta ga ƙawayenta su biyu, shi ma ga shi ga ɗan uwansa shaƙiƙinsa, uwarsu ɗaya uwansu ɗaya, da Muɗallabu da Hashim. Suka zo suka shiga aka zauna. Ikalli Salma sai ta sa mayafi ta rufe fuskarta. Sai ce Muɗallabi ce Salma, ta ce na ɗago da kanki, cire mayafinki. Ta cire, kalle shi, ta ce ai na gan shi, kina san shi? Ta ce ai da ba na san shi ba zan bar mu'amala ta ta kasuwa in dawo nan har mu tsaya da shi ba. Ai dan ki gan. Ta ce ai na gan shi a kasuwar, tun a kasuwar na gan shi na yaba da shi. Ya ɗauko kyauta ya bata, ta ɗauko kyauta ta bashi. Kyautar da ta bashi ta ninka tasa gida biyar. Ma'anan ya bata dirhami 10, ta bashi dirhami 50. Kaga ta ninninka kenan. Saboda haka da aka fito sai shi Amursa ya ce to mu ɗallabiya za a ci a duk abin da ka gani ya kamata shi za ka yi. Ƙarshen ma'amala dai shi Muɗallabi ya kiran ‘'yan uwansa ya ce to dama an zo da tanade-tanade, tanade-tanaden nan da aka zo da shi ya kamata a bayyana. Suka ce a'a. Muɗallabi ce na zo da kuɗi da yawa. Hashim ice ni kuma na ina jin yaninka naka yawa. Ƙarshe babanta sai ya shela ya ce to Salma fa ta ware miji za a yi aure. Gabas ta fito, Yahudawan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa'a suka cika, Larabawan birni da na ƙauye, sarakunan da suka fara son Salma ba a basu ba suka fito, ayari icika taf. Sai ga Armalu ibn Qaiduri da Nabiga ibn Dahitul Yahudi. Wa'annan manya-manyan Yahudawa ne wanda ilimi zo kansa ya tsaya. Armalu ibn Qaiduri ya zo ya tsaya. Shaiɗan sai wata irin shiga ta babban malamin ahalul kitabi izo ga Amru, ga Muɗallabi, ga Hashim, ga dangin Hashim. Shi kuma Amru ga ƙanansa Abdullahi, suna zaune ko ina an cika. Sai ce to ina zuwa. Sai aka shiga gida, dama yanka raƙumai, ya yanka shanu da raguna, aka rinka fito da kayayyakin abinci, wannan a fito da shi, wancan a fito da shi. Ƙarshen mu'amala aka yi tarabawa. Shaidan da i fahimci cewar to wannan auren aka yi da matsala, sai ya shiga ta wani bawan Hashim, ije ya samu Salma tana taraban abinci ana ta nishaɗi. Sai ce Salma gunki na zo. Ta ce kai kuma waye? Ya ce ni bawan Hashim ne, yaransa ne, amma shawara na zo in baki. Akwai wani abu guda uku al'ada Hashim, baki tambaya ba, kyawunsa ya zuƙe ki, kyawunsa ya zuƙi babanki, kawai kin yadda ki aure shi ba bincike. Ta ce gaskiya ne. Ya kai wannan bawan Hashim, me al'adarsa? Ice na farko ma'aluli ne, mai ƙosa da mata ne, da ya auri mace ta ciki sai kore ta. Shi sa mutanen Makka suka na shi aure, izo nan zai aure ki. Ta ce gaskiya ne. Sai ta miƙe tsaye. Na bifa ta ce hannunsa haka ike, marowaci ne, bakili ne, baya kyauta ko kaɗan. Ta ce haka ne. Na uku ba matsoraci ne, a gun yaƙin aka ce gashi na in nan ba zai kamu ba. To wannan tasa sai ta ji ranta ya ɓaci, sai kuka. Babanta ya zo ɗauka akusa, iga tana kuwa ce ke ya kowa na yana taya ki murna da farin ciki kike kuna ka lokacin farin cikinki. Ta ce baba, kyawun wannan mutum ya ja ka, kyawunsa ya ja ni, ba mi bincike ba, ina da al'ada guda uku, mai ƙosa da mata ne, marowaci ne, sannan matsoraci ne. Sai ce kin yi daidai, ina zuwa. I fito a taron, ina mu dallabi? Ice gani. Ce zo, menene al'adar wannan dan uwa naka? Sai ce yana da ɗabi'a guda uku.
Na farko dai sunansa Umarul Ala, shine asalin sunan wanda mahaifinmu ya samar. Saboda yawan kyauta ake ce ma Hashama, mai karya ƙashin rago, i karya ƙashin raƙumi, i karya nasa, i sama durgujin tuwo na alkama da na funkaso da na gurasa, a rarraba. Duk wanda ije maka ka tambaye shi gun Hashim ike zuwa. Ana ce ma Hashama, mai karyawa izuba cikin daro, sai ake ce ma Hashim kawai. Wancan sunan Umarul Alama sai aka daina gaya masa, sai ake ce masa mai karya alhairi, i taimaki masu ziyartar ɗakin Allah. Wannan sunan da shi duniya ta san shi. Ice haka ne. Na biyu kuma sadaukin sadaukai ne, ka gwada shi mana, ɗauko gatari ba shi wannan itacen na ƙofar gince ne. Hashim ɗan cire mun shi, ka kai kallo. Ba zai taɓa shi da wannan abu, rungumarsa zai in yi riƙe shi, in yi rinka ƙiƙau ƙiƙau, i fusge sai dai jefar da shi guɗaya. Ice sannan mai kyauta ne, hannunsa haka ike. Sannan mai riko da mata ne, matansa uku suna nan, bai taɓa sakin mace ba, ‘ya'yansa takwas, wata buƙata ce kawai ta kama gunka. Sai ce na gode. Ina Salma? I shiga cikin gani, ice yaki wannan ya gaya miki wannan ƙarya ike yi. Ta ce saurayi ne kuma bawansa ne. Ce tsaya, na je na samu ɗan uwansa Muɗallabu, shaƙiƙinsa ne, ya gaya mun kuma ɗabi'a kishiyar wacce kika faɗa. Kin ce matsoraci ne, an ce sadauki ne. Kin ce mai rawa ne, an ce sunansa Umar Ala Hashim, ana gaya ma kin san kalmar ta kyauta ce. Kin ce mai ƙosa da mata ne, matansa uku suna nan, ‘ya'yansa takwas, wata buƙata ce ta gaji gunki. Ya sa mayafi igogi hawayenta, ike ki ci gaba. Shaidan yana kallo yana guɗaya. Sai ta ɗan sassauto, ta ce to baba shikenan. Aka fara rabo, sai shaidan ya shiga kuyanga Hashim. Sai ya shigo ce Salma, ni baiwa ce ta Hashim, wannan da zaki aura ina da mummunan al'ada guda uku. Sai ta ce a'a, ɗazu wani ya zo a yi ƙarya, ke ma kin zo, me al'adar? Sai ya faɗi saɓanin wannan. Sai ta fashe da kuka, ta ƙyaƙyace, ana jijjiga ta yi haƙuri. Sai ga baba, me ya faru kuma? Baba wata ce. Ice kin ga zo nan, yadda ki aure shi, kar mu ji kunyan mutane. Idan ta bayyana ina da wani al'ada, to na yarda auren ya mutu, ni zan kashe auren, kuma alhakin kashe auren yana kaina. Baba kai ka faɗa ka? Ice ni na faɗa. Ta ce shikenan an gama. Shaidan ji wannan bai nasara ba, sai in shiga babban malamin Ahlul kitabi, ije zauna tsakanin Amru da tsakanin Nabiga ibn Dahitul Yahudi da tsakanin Albaru ibn Qaiduri. Ije zauna a nan haka, su kuma suna ganin malamin su ne, nan kuma shaidan ne. Aka gama duk cin walima, sai Amru ya tashi da Abdullahi kanansa, yace ya ku mutanen Makka, masu Zamzam, masu makama Ibrahim, masu Safa da Marwa, masu dutsen Abaka sun masu Ka'aba, wannan sau baya daukewa ga barin gidanku, wannan ya zo wancan ya tafi, wannan ya zo wancan ya tafi. Kun zo kuna nema a gare mu, muna gudanar da al'ada guda ɗaya, sadaki. Ba dan sadakin nan ba da mun ba ku yan nan kyauta, amma me kuka ya cancanta a bai yarmu. Sai ya zauna. Muɗallabi ce to Hashim, ice tashi ka kyautata sadakin, a ba da sadakin da tun da Maka take ba taɓa ba da sadakin wata ya irin ta ba. Muɗallabi miƙe, ya ku mutanen Yasariba, masu karɓan baƙi, masu yawan dabino, masu kanwa da gishiri, lalle mun zo gare ku muna nema inda kuke da wannan al'ada ta sadaki, mu ma muna da al'adar sadaki. Saboda haka yanzu nan mun ɗauki raƙumi 100 mun bai yakku, doki 100 mun bai yakku, mun ɗauki godiya 100 mun bai ɗan yakku, mun ɗauki raƙuma 100 mun bata da dinariya 100. Wannan kima ta duk wanda ike gun sai da ya girgiza. Ba a taɓa samun yadda a duniya a lokacin aka yi mata wannan hidimar ba. To amur ya haka da cikin murna zai miƙe, sai shaɗan ya danne shaka ya taka shi. Ya aka sai ya ce wannan baki mai yaka bace, kana wani tsumame, wannan baki mata bace. Yakka fa duk duniya yanzu ba mai kyan yakka, ba mai martabata, a yanzu ba mai darajarta. Saboda haka sai miƙe ce ya ku mutanen Makka, kun ɗan takaita akan sadakin. A'a, sai mutane wannan ya taɓa wannan, to me suke so kuma a basu, me suke so a yi? Ya ce Muɗallabi, Hashim ya ce Muɗallabi ya za a yi? Sai ya ce ƙara musu. Ya miƙe ce to za a ɗauki doki 50 a ƙara, raƙumi 50 a ƙara, za a ɗauki dinariya 1000 a ƙara, yayi ai dirhami 1000 a ƙara, yayi. Zai miƙe, shaiɗan ya kuma danne shi.
Yace wannan ba kimata ba ne, kar ka yadda kai sako-sako a kanta, baya so a ɗaura auren. Yace ku mutanen Makka kun kusa. A'a, sai ce to za mu ɗauki kuyanga mu bata, za mu ɗau bawa mu bata, wannan kima ta yi. Amru zai miƙe idan ne ce kai dattijo, haba dattijo, kafa kima ta lalace. Sun faɗa zan yadda ka ce a'a, ka kuma ce a ce ni na ce a ce kai ne mana, in kiman nan ba ta ba abin da kake so ai ka faɗa ma. Sai ce yawwa, abin da nake so da kai ba kuɗi ne zai ja ka ba, abin da nake so mutanen Makka ne ai suna da mutane da ƙarfafa, a tafi Nilu a janyo ƙorama, a keto da wannan ƙorama ta shigo cikin Yasariba, cikin Yasariban ma a kewaye waje a gina mata gida a tsakiyar ƙoramas, duk wanda zai je ziyarata sai akan ƙurƙuru ɗan kwale-kwale. Wannan shine kima eka, duk wani kuɗi su rabu da shi, su narka kuɗin a wannan aikin. Hashim sai ji ga mu ɗallabi, sai Hashim yake ce kai ko shaiɗan ne kai ne ka shigo mana cikin lamari, ka taba gani an yi wannan aikin? To shi akwai sirrin Annabi Muhammadu a jikin Hashim, ice kai ko shaiɗan ne ka shigo cikin lamarinmu ne. Muɗallabi shi ma sai ya miƙe. Armalu ibn Qaiduri sai ya miƙe saboda ya ga malamin su ne. Nabiga ibn Dahiti Lauci ma ya miƙe. Suna miƙewa, wannan shaiɗan da ya miƙe tsaye sai ya jijjiga wannan kantirin hannun nasa, sai Hashim idan ki kwalarsa da in riƙe rigarsa wannan jibbar da wannan ɗamarar da suke yi, sai ga ya ɗaga ya sama sai ya zama kamar hayaƙi a hannun Hashim. To ba dan sirrin hasken Annabi Muhammadu ba, bacewa zai. To da ya zama hayaƙin hasken sai idamƙe shi, irin ka wujijjiga shi, ina wulwula shi a sama, kowa hayaƙi ke gani, da zabga shi da ƙasa tau shegen kaya. Ya da ku sai zar yi wata irin kiliya, sai yaƙi ya afku. Wannan yaƙi da ya afku, in ka ɗauki Mawahibul Ludanniya jizi'i na 3, babun ɗaurin auren Salma da Hashim, sai da aka kashe mutum 70 Yahudawa, mutanen Makka su kashe su. Sannan aka kashe Nabiga ibn Dahit Yahudi. Shaidan shi kuma bai mutu ba, amma ya ci duka, ya sirare gudu. Ba a yi wannan ɗaurin auren ba, ya hargitsa ɗaurin aure, amma tun da Allah ya ƙirƙiri shaidan ba taɓa yi ma haka ba. Sai a wannan zamanin aka ɗaga shi aka buga shi da ƙasa, ya tafi da katantanwa, ya je gun Karnas ƴaƴan shaidanu, suka ce baba ya ce na da ku, amma dai na san ɗaurin auren yanzu ba za a yi shi ba. Amma dai ya taɓa yi. Sai da kwana 3 sannan aka ce to a zo a sasanta ɗaurin aure. Amri ce duk abun da kuka ambata ba ma buƙata, mun fahimci akwai 'yan hasada, ba ma son komai, ku ɗauki dinariya 100 ku ba mu. Aka ɗau dinariya 100 aka bi aka ɗaura auren. Bayan sati 2 sai Muɗallabi ce Hashim ka tattara ina ka ina ka mu tafi. Ce a'a wallahi ni da maka har abadan abadan, ni a nan zan zauna ya sari ba. Suka ce a'a mun yi rigima da wa'annan Yahudawa, mun kashe musu mutum 70, kaga rigimar da ta faru, muna ɗar-ɗar da jikinmu, yanzu baka a nan, me za ka zauna a nan kai su je su bi dare su zo su murƙushe ka. Sai Amri ce a'a, yanda kuke sadaukai a Maka haka nan gidan ike sadaukai a nan garin, ba abin da ya same shi. Suka ce a'a, Amri ce a'a Muɗallabi kar mi haka da ku, tunda ya zaɓi ya zauna a nan ya zauna a nan, ba abin da ya same shi. To kun ji dalilin zaman Hashim a garin Yasariba, nan gidan Bani Najari, wannan gidan a nan i zauna. Saboda ƙarshen mu'amala dai Hashim i zauna a nan sati 3 suka yi, kaga ga sati 2 ga sati 3, sati nawa kenan? Sati 5. Saboda haka wannan tasa aka rako mutanen Makka suka tafi. Hashim ya zauna a nan da 'yan bayinsa da 'yan kuyanginsa kaɗan daga ciki da dukiyarsa gaba ɗaya. Hashim ya zauna a nan. Da aka yi wata 2, Salma sai ta samu ciki, hasken Annabi Muhammadu sai koma kanta. Kaji tsarin da Allah yake ɗau hasken daga nan ya kai shi nan, ya ɗauka daga nan ya kai shi nan, inda Allah ya ga dama haka yake tasarrafin wannan hasken. Aka kai shi inda Yahuda ma suke, da inda bala'in da musibar duk wa'annan Yahuda na Haibara ai a wajejen suke. Ga Haibara fa Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa, wa'annan duk Yahudawa ne da Nasara. Su zo su bincika, ran da aka samu hasken ya koma kanta, sai zama duk gunkin da ake sariba ya faɗi kirim a ƙasa. Yahudawa suka bincika suka ce to su dai abin da suke zargi akwai wani ɗa ana ce ma hattaki safakin mushrikin, suna zaton shi ne towarsa ta kusanto, Wanda zai wulaƙanta shirka, ya wulaƙanta kafirci, izo idasa wata kalma da za ta rinka yawo a duniya gaba ɗaya. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Hashim sai ya ce, Amuri ce na'am, ni ɗan kasuwa ne, ina zaune a nan bana wata sana'a, ya za a yi ne? Sai ce to akwai kasuwan nan ta Banu Ƙainuka, bagwar kasuwa ce, in kana da sha'awar kasuwanci in haɗa ka da 'yan kasuwa. Ice ina sha'awa, me za ka sayar? Ice to ina sayar da dawakai, ina sayar da raƙumai, ina sayar da alawayyo, ina sayar da cikui, ina sayar da dabino, ina cinikin gishiri, ina cinikin fata, ni duk harkar da na ga akwai samu, yace ina shiga, ina da jarin da zan tura a yi mun wannan harka. Sai ce to wannan kasuwa in ka je duk akwai wayannan. Amru ya haɗa shi da 'yan kasuwa, ya ɗauki jari in shiga kasuwar fa, ya mamaye ta kankace mai kowa magana Hashim yake. Ƙarshen mu'amala cikin ne wata 7. A wata 7 nan Hashim sai rashin lafiya ta kama shi wacce zai rasu kuma a kasuwar Banu Kainuka. Yana cikin wannan kasuwa Hashim rashin lafiya ya kama shi mai ƙarfi, sai ya ce da yaransa kai zo ɗauko mun tawada, dama katibi ne marubuci ne, ɗaukon tawada da alƙalami da takarda, aka baya takardar fata, ya rubuta wasiƙa daga hannun Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi, zuwa ga ɗan uwana Muɗallabi shaƙiƙi na, ina mai sanar da kai matata ta samu cikin nan, hasken nan ya koma kanta, amma idan na rasu ka ɗauko haƙƙinta da na bari a maka ka kawo, kuma kakka bari wannan ɗan ya zauna a nan ya sari ba, ka zo ka ɗauke shi, na baka shi amana, ka riƙe mun shi a cikin maka. In rufe takarda ce kai hannunka hannun ɗan uwana Muɗallabi, duk abin da zai kai ka zan baka doki in baka kuɗin da zaka tafi, ka danka wannan takarda a hannun ɗan uwana. Ya ɗau ɗaya takardar wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga matata Salma ƴan Amru. Bayan haka rashin lafiya ta same ni a wannan kasuwa ta Banu Kainuka, idan ta kai na rasu abin da na bari a nan ina da 'ya'ya 8, mata na guda 3, ki ɗau haƙi ki basu, kuma wannan ɗan kin haife shi kar ya zauna a gunki, na gaya ɗan uwana shaƙiƙi na Muɗallabi, ki ɗau wannan ɗaki bashi ya zauna gun 'yan uwansa da 'ya'yana a can maka. Irfe ya ce kai hannunka hannun Salma, in ka ji koma ya sari ba. Ƙarshen mu'amala Hashim rashin lafiya ta matsa masa har da irasu a nan, Allah kai masa rahama. Ƙur'ani ya ce wato ba mu zama muna azabtar da wasu mutane ba har sai mun aiko da manzi, wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'su rasula, ba mu zama muna azabtar da wasu al'umma ba sai mun turo musu annabi, in ba su ne za a yi musu. Shi yasa duk malamai suke cewa Hashim Allah ya masa rahama, Allah ka jaddada mana rahama. To nan ne gabar da za mu kwana.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.